Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasance da ku a cikin shafin mun labaran mu na yau da kullum. A yau za mu yi magana kan yadda ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ke sukar manufofin gwamnatin Tinubu, musamman batun tsadar man fetur wanda ke shafar rayuwar 'yan ƙasa da tattalin arzikin ƙasa. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta bayyana damuwarta kan halin da tattalin arziki ke ciki. Tana mai cewa babu wani abu da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sani illa ƙara farashin man fetur, wanda ke haifar da wahala ga talakawan Najeriya. Babban shugaban NLC Joe Ajaero ya bayyana cewa tsadar fetur ya jefa mutane cikin halin ƙunci, inda mafi yawansu ba sa iya biyan kuɗin sufuri, abinci da sauran bukatun yau da kullum. Wannan sukar, NLC ta yi kira ga gwamnati ta duba yanayin rayuwar jama'a, tana mai cewa ƙarin farashin man fetur bai haifar da wani sauƙi ga tattalin arzikin ƙasa. Ma'aikatan gwamnati da sauran ƙungiyoyi sun nuna rashin jin daɗin su kan yadda farashin ya shafi komai a rayuwar yau da kullum, daga kayan abinci zuwa sufurin jama'a. Hakanan, ƙungiyar ta bayyana cewa duk da zanga-zanga da aka yi kwanan nan, gwamnati ta kasa yin gyara ko samar da matakin rage wannan tsadar mai. NLC ta ce idan ba a ɗauki matakin da ya dace ba, za ta sake shiga tattaunawa da sauran ƙungiyoyin domin duba yiwuwar shiga yajin aiki don kare muradin talakawa. Lamari na ƙarin kuɗin man fetur yana ci gaba da jefa Najeriya cikin mawuyacin hali, tare da ƙarin matsin lamba ga rayuwar al'umma. A yanzu abin jira a gani shine irin matakin da gwamnatin Tinubu za ta ɗauka wajen rage wannan matsala ko kuma abin da ƙungiyar ƙwadago za ta yi nan gaba. Ku kasance tare da mu a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. Mun gode da kasancewar ku tare da mu. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don samun sabbin labarai da wasu muhimman labarai da zarar mun ɗora. Mun gode.